Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Fizuba wanda aka fi sani da Official. Da fatan kowa ya sha ruwa lafiya. To Allah isa haka, Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya. To sai a dage a ƙarasa wannan azumi guda ɗaya da ya rage. Duba da yadda ƙasa mai tsarki Saudiya sun sanar cewa su ma ba su ga wannan wata ba, kuma suna da kayayyakin aiki wanda suke lalubo watan, ko da jaririn jariri ne, inda ya ɗan hasko to za su hango shi da yardar Allah. To sun ce su ma sai dai zuwa ranar Juma'a. To da wannan muke ƙara kira, duba da yadda sarkin musulmi shi ma na Najeriya ya ƙara bayyana wa 'yan uwa cewa a yi haƙuri a ƙara ɗauka azumin nan guda ɗaya na cikon 30, duba da yadda idan an kammala azumi 30, ko an gan shi ko ba a gan shi ba, ana sauke azumi kuma ana yin sallah kamar yadda aka saba. Kuma ba wannan ba ne karo na farko da aka fara azumi 30 30. Ina ga ajera an kusa yin guda huɗu ko guda biyar ma, kamar yadda a jere a jere an yi wajen guda 30. Tun muna yara dai muke ga ana 29 29, yanayin lokaci da ya juya, to an shigo 30. To wani dan Fulani ce abin karuwa yake, nan gaba sai ya kai 40. To ina muku sallama da fatan dai an soya kaji, an soya nama, to sai a adana, a yi miya, a yi soyayyen miya a adana, duba da yadda mai martaba sarkin musulmi ya roƙi cewa kowa ya zauna ya sallarsa a gida, duba da yadda ake halin cutar coronavirus. To akwai garuruwa dai da dama da sun ɗan sahale domin yadda suke da ƙarancin waɗannan masu cuta, domin a fito a yi ibadar Allah, kamar Kano da ragowar garuruwa da dama da suka ɗan buɗe a fito a yi sallar Idi a koma, kuma babu yawon zirga-zirga. Kada a ce an fito Idi kuma wasu a gansa a can, musamman babulayen ne aka ce za a fita idin nan, na san dole sai ya zagaya. To da duka-duka ko da duka-duka haka muka kawo muku ƙarshen wannan shiri. Sai ku tara mu a ranar sallah domin kawo muku wani sabon shiri da muka tanada domin haskawa masu bibiyar shafukanmu mai suna Hafiz TV da Hausa TV da Hausa Time TV, duka shafukanmu ne na YouTube, domin kawo muku sakonninmu waɗanda muke shiryawa kai tsaye. To ku kasance da waɗannan shafuka, da fatan kuna jin daɗin waɗannan shirye-shirye da muke kawo muku. To muna godiya, da fatan za a yi sallah lafiya, kuma a ci gaba da addu'o'i da abubuwan da aka saba kamar ana cikin watan Ramadan. Har yanzu muna cikin watan Ramadan, ba mu samu ko kuma ba a samu ganin watan Shawwal ba, ba ga jaririn watan Shawwal ba. BBC, na ga wasu suna ɗauko tsohon hoto na BBC suna ta sharing ɗin mutane, kada wani ya je zabga cikin abinci sai ya fito waje kuma ya ga abin ya canja. Na san cewa wasu suna nan suna dakon ai an ga wata, an ga wata. Wani yana nan a kwance a ɗaki yana ganin wannan sharing ɗin tsohon posting ne, kana kalla ka ce a BBC ya yi sun ba sa ƙarya, sun ga wata. Kawai da asuba ka farka ko kuma ma da safe kan ka fito ƙofar gida irin 8, 10 ɗin nan, ka ƙara tabbatar wa kanka baka azumi, ka yabi girki, ka yabi nama, ka yabi kaji. To da fatan za a yi haƙuri a ƙarasa wannan guda ɗayan. Wannan dai da ake sharing tsohon posting ne. Idan ka duba shafinsu na bbchausa.com, kana shiga za ka ga sun ƙara tabbatar maka da cewa ba a ga watan Shawwal ba, sai ranar Lahadi za a sallar Idi a ƙasa mai tsarki. Kuma da su muka dogara muka karɓa, kuma da su muke son mu ƙara dogara mu sauƙi, duba da yadda akwai jihohin haka aka ɗin nan wasu ma ba su sanya ake gano watan ba, idan na gani hakiya hakiya na gani garara garara, kawai cewa layi mun ga. Duk da dai cewa akwai wanda ya kawo wa maza Allah cewa ya ga wannan watan da ake riƙe baki yake wannan, ya ce a to kuma har ya ba da umarni a ɗauki azumi. A to mu ma za mu yi koyi da haka, duk da cewa dai ba. To da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shiri, sai ku ci gaba da biyo mu a shafinmu kamar yadda muka faɗa a baya. Muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.